Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce. Babi na 12. Bar su, ba za ku ce mata ya yi kyau ba ne? Sam ba ku iya zama da ƙannenku ba, Baba ya faɗa musu. Da ƙyar Maryam ta iya shanye dariyarta. Ya yi kyau, suka faɗa suna dariya. Aikin banza kawai, mu shiga ciki ƙanwata. Haka ko da su Umar suka dawo su ma ba su ce mata gilas nata ya yi kyau ba. Ta yi ta kukan banza. Washegari da ƙyar aka samu aka shirya Zainab. Ƙiriniyarta ta yau ta fi ta kowanne rana saboda Baba baya gida. Don fitarsa sallar asuba bai dawo ba, da alama wa'azi ya riƙe shi. Bayan an gama shirya ta, Mama ta feffeshe ta da turare. Sannan ta wuce gaban dressing mirror don ɗauko wa Zainab eyeglasses nata. Wayam, ta duba gun da ta ajiye jiya babu. Ta tambayi kowa a gidan duk suka ce ba su gani ba. Nan fa aka shiga neman gilas na Zainab. Ana cikin haka daidai ƙarfe 7:08 kenan Baba ya dawo gida. Da fatan kun gama shiri, tsaya ku fito mu tafi. Alhaji, ko ka ga eyeglasses na Zainab? Mama ta yi tambayar tana duban cikin wardrobe nata. Ba gaban mirror kika ajiye jiya ba? To ga shi babu, ba inda ban duba ba duk babu. Kamar ya babu, Hafsa? So kike ki ce min glasses ɗin ya yi ƙafa ko me? Ni wallahi ba na son haka. Yanzu ya kike son ta je makaranta? Alhaji, ji yacce kake magana kamar da gangan na ɓatar da shi. Wallahi ni a gaban mirror na ajiye. Sai ki ɗauka ai in a can kika ajiye. Bin Zainab da ke zaune kan gado Mama ta yi da kallo ta ce, "Ke ina kika kai gilas ɗin naki? Ni ban ɗauka ba." Baba, ka ga Mama ko? Bar ta ƙanwata, zo abinki. Ai tun jiya take cewa ba ta son gilas ɗin. Ba tantama ita ta ɗauka ta ɓoye. Ke dai ki ce kina son mata sharri kawai. Ƙanwata, ke kika ɗauka? A'a, ta kaɗa kai. Tsakaninki da wa? Baba ya tambaye ta. Shiru Zizi ba ta ce komai ba. Zizi, ke kika ɓoye wai? Da gaske ba ni ba ce Baba. Za ki yi wa Baba ƙarya? Kai ta kaɗa. To gaya mun, ina gilas naki yake? Baki ta turo, ni ba na so. Ba ki ji me dakta ya ce ba ne Zainab? Idonki na ciwo, only if kina sawa idon za su gyaru. Ko kina so ki tsufa ba ido? A'a. Good. Ɗauko gilas ɗin kin ji? Yi haƙuri ki je ki ɗauko min. Za ta yi magana Baba ya saurin katse ta. Shh, je ki ɗauko min. Haka ba yacce ta iya ta bi Mama da dirty look. Sannan ta fice babban falon inda ta ɓoye gilas ɗin. Tsakanin cushion na three-seater ta sa hannu ta zaro ta kai wa Baba ya sa mata da kansa. Sannan suka fice sai kumbure-kumbure take a motar. Haka har suka isa makaranta. A makaranta kaf 'yan ajinsu Zainab sai binta suke da kallo. Ganinta da suka yi da eyeglasses wanda ba ƙaramin ci mata rai yake ba. Ji take kamar ta cire gilas ɗin ta ɓoye. Ana fita break Zizi ta tarke yarinya a lungu ta yi mata dukan tsiya. Ita ma dai ta bugu sai dai ba kamar yacce ta daki yarinyar ba. A garin haka ta samu cizo babba a hannunta. Suna cikin damben Allah ya kawo malam wucewa, nan da nan ya raba su. Aka yi da su admin block. Tsawata musu sosai headmaster ya yi. Sannan ya kira iyayensu. Sam Baba ya ƙi yarda da aka ce mai wai Zainab ta yi faɗa a makaranta. Ashe dai ba ƙarya Mama ke mai ba last time da ta ce masa Zainab tana faɗa a makaranta. Haƙuri sosai Baba da iyaye na ɗayan yarinyar suka ta ba wa headmaster ɗin. In ba haka ba ya ce sam sai an ba su punishment na picking after every school day. Bayan an samu an shawo kan komi Baba ya godiya ya ja hannun Zainab suka fice. Haba ƙanwata, wani irin hali ne haka na faɗa a makaranta? Ba fa haka takwararki take ba. To Baba, ka san me ta min ne? Ko da me ta yi miki bai kamata ki tuhume ta da dambe ba. Kai ƙaranta za ki yi wa form teacher ɗinku. Kai ƙara Baba, ai sai 'yan class namu su min dariya. Ni ta sake kallo na wallahi dukanta zan yi. Abu ba za ki ji maganar Baba ba kenan. Inda kuma yanzu kin ji mata babban ciwo ko kin fasa mata kai fa? Shiru tai bata ce komai ba har suka isa gida. Isar su ta fito ita kaɗanta. Baba na bin ta da jakanta da lunch bag, suna shiga ciki suka yi karo da Mama tana kwashe kayan shanya a kan igiya. Sannu da zuwa ta yi musu, da ta lura da yacce Zizi ke cinno ƙaramin bakinta, ta gano da akwai matsala. Me kuma ya faru? Alhaji, ko kun yi faɗa ne?
Kamar wanda ba zai yi magana ba ya ce, "Ke yanzu da zarar na faɗa miki me ya faru sai ki hau cewa ai dama na gaya maka." Baba na maganar Mama kuwa na bin Zainab da kallo, nan ta hango babban shaton cizon da ke hannun damarta. Ho ho ho, dambe ma ta yi yau a school kenan. No wonder Kafe ta ɗauko ta yau da wuri. Halan ma har headmaster's office aka kai ta ko?
Ko sun sa sunanta a black list? Ke da Allah bakin ya isa haka, ba sunanta da aka sa a black list. Me za a fasa dama, mutuwa ko hisabi? Me na gaya maka kwanaki? Ai wallahi kaɗan ka gani, wataran sai ta fasa ma wata kai a school a kai ku duka police station, a nan ne za ku yi hankali. To ya isa da Allah muguwa kawai, abin da dama kika iya kenan ki yi wa mutane baki. Ki ja ta ki yi mata nasiha kina cewa har station sai an kai ta, to tare za ku je ki ji in gaya miki. Ai ba nasihar da zan mata, kanku ake ji, tunda cikin sauran 'ya'yan naka ƙwaya huɗu ba wanda aka taɓa kawo min ƙararsa yana faɗa a makaranta, don an yi a kan Zainab sai me? Kai ka lalata mata tarbiyyarta, saboda haka ba abin da zan ce mata, kai ɗin da ka ɓata sai ka gyara. Tana kaiwa nan ta gama sauke kayayyakin daga igiya ta yi ficewarta. Ranar Laraba da yamma, chest of drawer Mama wanda aka adana mata socks nata ta fito da su, sanye take da black English wear, kanta tsefe an kama sa sakwa-sakwa. A daidai tsakar gida ta ajiye sannan ta ɗago new pair of socks ta sa ta tattara teddy bears nata ta jera su kan tebul da bulala riƙe a hannunta, wai tana musu lesson. Mama na gama cin abinci ta fito kai plate kicin, ta tarar da Zainab da socks tana yawo tsakar gida. "Haba Zainab, wani irin sabon salon iskanci ne wannan? An taɓa sa farin socks a gida ne? Ba na school ba ne?" "Ni ki bar ni, ai ba naki ba ne, nawa ne." "Oya maza cire safar nan ki mayar." "O'o," ta faɗa. Idanun Mama na sauka a kan durowanta da Zainab ta yi wurgi da shi tsakar gidan ta fusata. Kanta ta nufa ta naɗa mata na jaki, ta kuma sa ta ta mayar da durowar ciki. Kuka Zainab ta yi ta yi har sai da Baba ya dawo, kamar koyaushe, ya ba ta gaskiya ya yi ta balbala Mama yana iƙirarin zai soma jan Allah ya isa next time ta sake taɓa masa Zainab ɗinsa. Shekaru sun ja, Zainab na da shekara 11 yanzu, tana matakin JSS 1 a LYS still yarinya a kullum daɗa kyau take ga tsawo masha Allah, ba ta da wani kauri 'yar slim to fashion take. Yasmin kuwa na da 17, har ta gama makaranta, tana jiran admission a ATBU into Physics Education. Umar kuwa yana da shekara 20 da rabi, ya zama saurayi sai rawar kai, yana ATBU shi ma, yana karantar Computer Engineering. Maryam kam ma preparation na bikinta ake yi, yanzu shekararta 22, last year ta yi graduating daga ATBU in Microbiology, bikinta bayan babbar sallah in Allah ya yarda. Ibrahim, Yaya Babba kuwa yanzu yana da shekara 24, shekara 2 ya yi graduation daga ATBU, ya karanta Petrochemical Engineering. Saurayi son kowa ƙin wanda ya rasa, ya yi sabis nasa yanzu haka ya fara aiki a NNPC, kuɗi yake samu sosai har ya sai motarsa ƙirar Honda Anaconda new model.
Tsaye take tsakiyar ɗakinta tana sanye da blue vest da baƙin wando, kanta kitson shade ne guda biyu, wanda ta kama ƙarshen da ribbon ja, da alama neman abu take bata gani ba, don ko gaba ɗaya ɗakin nata ta birkita shi. Ɗaki ne mai kyan gaske, komai cikinsa combination na dark and light pink ne, ba a cewa komai sai dai masha Allah. Dogon tsuki ta ja sannan ta ɗau laptop nata ta fice tana daga ɗakin a fusace, tana ƙwallawa Baba mai aikinsu kira. "Baba! Baba!" "Na'am," dattijuwar ta amsa tare da katse sharar da take. "Ina kika kai min USB ɗina?" "Me kuma USB Zizi? Ban taɓa kominki ba, ɗakin naki kawai na share. Ba wani nan kullum sai dai baki shigar min ɗaki ba sai na rasa abuna. Ni wallahi bana so, ki je ki ɗau min USB na kawai." Ana cikin haka Mama ta shigo falon. "Ya haka Zainab? Mama kike ɗaga wa murya haka?" "Baba, haka kawai kullum ta yi ta canza min position na abubuwana, ni ba na so, a banza ta ɓatar min da USB yanzu." "Ba ki da hankali ne? Baban kike cewa haka? Ba ta yi jika da ke ba ne? Wannan kuma ku ya dama, ni dai kar a sake taɓa min abuna. Ina wayana in kira Baba ya sai min sabo." Ta ƙare maganar daidai ta shiga ɗakinta ta yi musu bangin ƙofar. Bin ta Mama ta yi da kallo sannan ta kaɗa kai. "Ki yi haƙuri Baba, kin san halin Zizi. Addu'a kawai za mu yi mata." "Ba komai Maman Zainab, ai yarinya ce.
Kuma daga yau kar ki sake share mata ɗakin, tunda da kin share sai ta ce abinta ya ɓata. Maman Zainab bai yi zafi haka ba. A'a Baba, kar ki sake, ni na faɗa miki. Ɗakin Zainab. Hello Baba, ta yi maganar a shagwaɓance. Ƙanwata, ya haka, me ya same ki? Baba ce ta yi kamar tana kuka. Me ta yi miki kuma? Ta ɓatar min da USB na. Shi ne abin damuwar? Bari yanzu zan aiko Umar ya siyo miki, kin ji ko? To ya je yanzu. An gama ƙanwata, shi kenan? Eh, shi kenan, na gode. Ta yi hanging. Data connection ta buɗe ta hau WhatsApp. Group nasu na LYS Stars ta shiga tana duba chat ɗin. Da ta gama ta je kan content na Luby ta yi mata sending. 'Yan mata, kin san yau kika ce za ki zo ko? Ina jiran ki. Kafin ta sauka Luby ta hau ta yi replying nata back. Ina tuni babe, Yaya Salman nake jira, by 3 insha Allah zan iso. Akwai labari. Ahmad ya ce yana son Laila JSS 1B, sai na zo dai. Zizi na gama karantawa ta yi replying nata. Sai kin iso, ina jira. Nan ta kashe datan ta haɗa wayarta a caji ta baro ɗakin. Ya haka kana tsaki kai kaɗai? Ibrahim da ke sake da headphone a kansa, amma ba komai yake ji ba, ya jefa wa ɗan uwansa Umar tambaya. Wannan Baba da Zizin mana, wai in bar duk abin da nake in je in siyo mata USB ta maida nata, shi ne abin tsakin sai ka ce sabon abu? Ya ci a ce ka saba ai yanzu. Ai dole ka ce haka saboda ka ga kai babba ne yanzu ana insulting naka a matters haka. Wallahi yarinyar nan ɓaɓɓalla ta zan yi. Wai ina Yaya Umar ne bai je ya siyo min USB ba ne? Ina fa so in yi amfani da shi. Zizi ta yi maganar tana shiga ɗakin su Umar. Ke ban hana ki yawo cikin gidan nan da vest da tirikwata ba? Ce miki aka yi gidan arna ne? Maza wuce ki je ki sa kaya, Ibrahim ya faɗa mata. Ha'a, ji min mutum. Ni kam ka bar ni, sai ka ce wani babana ka tsaya kana wani gaya min abin da zan yi, balle ma ni ban maka magana ba. Kowa ya yi harkar gabansa. Yaya Umar, USB na. Ta miƙa hannu nufin ya sa mata. Ni kike gaya wa magana? Ibrahim ya yi maganar a fusace tare da miƙewa. Ganin haka ta sa gudu, amma ina, taku ɗaya ya yi ya cafko hannunta. Wayyo Allah babana, ka yi haƙuri. Wallahi ba da kai nake ba, don Allah kar ka taɓa ni, na tuba. Rankwashi mai ɗan karen zafi ya danna mata a kai. Waye sa'anki a nan? Tana kuka ta ce, wallahi babu, duk kun girme ni, ka yi haƙuri don Allah. Shegiya mai kan kwakwa kawai. Ki sake min rashin kunya ki ga abin da zan yi miki. Ya tura ta sai da ta faɗi. Harara ta watsa masa ganin bai ganin ta. Mugu kawai. Ta faɗi can ƙasa-ƙasa, yacce ita kaɗai ta ji me ta faɗan. Miƙewa ta yi a wahalance ta kai bakin ƙofa ta ce, mugu kawai. Da wani farin fuska kamar ƙosai. Allah zai saka min. Kai kuma Umar ka je ka siyo min USB na. Tana.